Najeriya ta dakatar da karɓar shaidar karatun digiri ɗan Kwatano ko kuma Togo. Wannan ya biyo bayan binciken da aka gudanar tare da gano cewar ana iya kammala karatun digiri a cikin 'yan makonni kalilan ko kuma 'yan watanni, har ma ka karɓi shaidar ka ta kammala hidimar ƙasa kamar yadda kuke gani. Wannan shine ɗan jarida Umar Audu, wanda yake aiki da jaridar Daily Nigeria, wacce ita ce ta gudanar da wannan bincike, wanda Umar din shine ya kasance a matsayin ɗalibin da ya kammala wannan karatu tare da karɓar shaidarsa a cikin makonni 6 kamar yadda kuke gani. Wanda tun da farko ya shirya tare da tuntuɓar guda daga cikin waɗanda ake zargin sun shahara da sayar da wannan digiri. Wanda bayan ya tuntube shi ya tabbatar masa da cewar zai sayar masa in dai akwai kuɗi, babu matsala. Suka kuma gama suka tantance, ya bashi zaɓi na watanni yake so ko kuma na shekara. Ya ambata masa cewar yana son na watanni ne. Bayan kammala biyan kuɗi da kuma shiga shirye-shiryen komai, mutumin da ya kware wajen samar da wancan digiri a kan farashi ya kammala masa komai cikin sati 6 tare da shaidar kammala wata jami'a da ke ƙasar Togo da kuma dukkanin matakan da ya kamata a bi wajen tabbatar da shi a matsayin halastaccen ɗalibi wanda kuma ya kammala karatunsa bisa ƙa'ida. Inda har ta kai ga ya fada cikin jerin masu gudanar da bautar ƙasa kamar yadda kuke gani. Bayan tsallake dukkanin matakai da ake bi tun daga kan karatun da kuma kammala karatun, wanda akalla ake shafe shekaru 4 cif cif kafin a kai ga wannan mataki, inda kuma a daidai wannan gaba akan farashi cikin sati 6 ya kammala wannan al'amari. Kamar yadda kuke gani, kuma ya karɓi dukkanin takardunsa da suke tabbatar da shi a matsayin cikakken ɗalibi da ya bi waɗancan matakai. Umar Audu kenan kamar yadda kuke gani, wanda ya kammala karatu tare da samun shaidar bautar ƙasa a cikin sati 6. Daman da tun kafin wannan, al'ummar Najeriya da dama sun jima suna bayyana zarge-zarge kan samar da wancan kwalin digiri ɗan Kwatano, wanda da yawa ake zargin sai da shi ake yi ba tare da an yi karatun ba. Biyo bayan wannan rahoto ne kuma da jaridar Daily Nigeria, wanda Jafar Jafar yake a matsayin babban editan ta fitar, gwamnatin tarayya a wannan rana ta Talata, 2 ga watan 1 na shekarar 2024, ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar ilimi a Najeriya, wato Augustina Obilarudu, ta fitar a wannan rana, ta ayyana dakatar da amfani da shaidar takardar digiri dan Kwatano da kuma ƙasar Togo. Sai dai ko menene ra'ayinku akan wannan digiri da ake bayyanawa na ɗan Kwatano da kuma wannan binciken kwakwaf na jaridar ta Daily Nigeria ta bankaɗo? Wanda kamar yadda kuke gani aka samu ƙwararren shaidu na kammala wannan bautar ƙasa? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.